Gare shi.
قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح.
Sayyidina Jabiru ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka a ranar da aka yi fatahu Makkata, ranar da Allah ya azurta manzala sallama, ya azurta musulunci da yin budin Makka.
وعليه إمامة سوداء.
A lokacin fa Annabi sallama yana daure da rawani a kansa baki.
نعم. وفي رواية أنس عند البخاري.
A wata ruwayar ta Sayyidina Anas wadda Imam Bukhari ya rawaito,
دخل صلى الله عليه وسلم عام الفتح وعلى رأسه المغفر.
Annabi sallama ya shiga garin Makka lokacin da ya fatahu Makkata da kwalkwali a kansa. Kaga kamar hadisan su zama guda biyu. Can an ce ya shiga da rawani baki, nan kuwa an ce ya shiga da rawani wanda ya wato da kwalkwali a kansa.
نعم. وهو ذرد ينسج من الدرع.
Wato shi kwalkwalin ƙarfe ne, wato kamar rawani ne, hula ce wadda ake yin ta daga da ƙarfe.
نعم. على قدر الرأس.
Gwargwadon kan mutum ake yin ta.
نعم. ويجمع بينهما بأن العمامة كانت فوق المغفر.
To wasu malamai a nan sai suka ce haka ne, duk biyun annabi ya amfani da su.
نعم.
Ya shiga da kwalkwalin kuma ya shiga da rawanin, kamar yadda makaranta a jiya cewa annabi sallama yana iya ɗaura kwalkwali sai kuma ya kawo rawani ya naɗa a jikin wannan kwalkwalin nasa. So da haka duk guda biyun annabi yayi.
نعم.
Shi rawanin yana saman wato ainihin kwalkwalin. So da kwalkwalin ake sawa sai kuma a naɗa rawani akan wannan kwalkwalin.
نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما
Amma alƙali Iyad, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce sadda annabi ya shigo Makka a tawo wadda yayi, ai tawo wadda manzo sallama yayi za a yi budin Makka, ai tawowa ce ta yaƙi. Shirin aka yi za a yi yaƙi in ma ba su yadda ba ko za a shiga garin Makka da ƙarfi a shi su. Don haka in annabi sallama ya shiga garin Makka da kwalkwali a kansa, to ai dama da niyyar yaƙi manzon Allah ya taho. Don haka da kayan yaƙi a shirye yake, annabi ya samu ya shiga ya to da niyyar wannan. Da hakan ya sa kwalkwali a hadisin haka yake. To kuma sanda bayan ya shiga garin Makka an zo ga bakin Ka'aba, manzo sallama ya tsaya yana huɗuba da sahabbai. To wanda kuma suka gan shi a wannan lokacin sai suka kuma rawani ne akan manzo Allah. Ma'ana tun da riga an shiga garin Makkan an ga ba wata fitina ba yaƙi da aka yi, komai yayi har an zo jikin Ka'aba, sai manzo Allah kuma ya cire kwalkwali sai ya naɗa rawani a kansa. Shi yasa sanda manzo Allah zai shiga garin Makka da kwalkwali a kansa, amma sanda ya shiga har ya tsaya yana huɗuba ga mutane, to wannan kuma rawani ne, bakin rawani akan manzon Allah, in ji yadda Imam Alƙali, Allah ya kare da a gare shi, yake faɗa.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال
Shi yasa da hadisan guda biyu kowanne annabi ya yi amfani da su kenan. In an ɗauka cewa an sa kwalkwalin kuma an sa rawanin, in kuma an ce haɗewa aka yi, to shi kenan kwalkwalin yana ƙasar rawanin, rawanin ne a sama. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙare da gare shi, sai na Abdullahi dan Umar ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin rawani.
نعم. يدير كوع إمامته ويغرسها من ورائه.
Kuma yana naɗa rawaninsa, idan ya naɗa rawanin sai kuma ya saki jela a bayan rawanin, sai ya saki jela ta koma baya daga jikin a jikin rawanin nasa.
ويرخي لها ذقوبة بين كتفيه.
Sai kuma annabi sallama ya sake ta wato ainihin gefen kafaɗinsa, sai kuma ya sake ta a gefen kafaɗinsa guda biyu, ma'ana rawanin nasa yana yi ɗan buɗaɗɗe wanda kuma nan yake buɗewa sai ya zama yana taɓa kafaɗinsa.
رواه ابن حبان.
Ibn Hibbana, Allah ya ƙare da gare shi, ya rawaito wannan hadisin.
في كتاب أخلاق النبي صلى الله عليه
Ibn Hibbana ya kawo a cikin littafin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وروى ابن أبي شيبة عن علي رضي الله عنه قال.
A wata ruwayar ta Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce, idza tamma sadala.
نعم.
Duk sa'ilin da manzo sallama yayi rawani, ko in yana yin rawani wani lokacin, to in ya nada sai kuma ya saki wato rawanin nasa ya koma baya yana taɓa bayansa. Idan kuma yadda aka rawaita a wannan ruwayar cewa idan ya rawani sai ya saki rawanin nasa kuma a gefen kafaɗinsa, ko ya sa shi a kafaɗa ta dama ko kuma ya sa kafaɗa ta hagu. Ai za ga aka raɗa rawani wani sai ya zamo jelar ya biyo da ita ta gefe, wani kuma sai ya biyo da ita nan gefen, wani ko sai ga rawanin an saki bayan ya koma bayansa. To wannan duka yana iya yiwuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saki rawanin nasa wato a baya a kafaɗinsa, to akwai abin da manzo Allah yake nufi. Idan ya sake shi ta baya, akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi, kowanne a cikin su. Shi yasa sanda Annabi sallama ya sa rawani ya sake shi yayo gaba wajen kafaɗinsa, to akwai abin da Annabi sallama yake nufi. Ibn al-Qayyim Allah ya kare da gare shi ke cewa malamin sa Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa in Annabi ya rawani ya saki gefen rawanin nasa har ya zamanto yana taɓa kafaɗinsa, to wannan ya faru ne tun daga ranar da Allah tabaraka ta'ala yi munajati da manzon Allah. Bayan munajatin da Allah ya da manzon Allah, sai Annabi ya ga Allah. Bayan ganin da manzon Allah ya yi wa Allah, sai Allah ya ɗauki ƙudurarsa ya ɗora ta a ƙirjin manzon Allah. Allah ke cewa ya Muhammadu fi ma yahtasimul mala'ul a'la, ya Muhammadu akan ne mala'ul a'la suke kai komo ne. To manzo Allah qultu, manzo sallama yake cewa la adari ya Ubangiji, ai ban sani ba. Shine fa wada ar-rahmanu yadahu, ko fa wada ar-rahmanu yadahu baina katafaihi. Sai manzo sallama Allah ya dora kudurarsa akan ƙirjin manzon Allah, ya ce fa alimtu ma baina sama'i wal ardi. Tun daga wannan lokacin sai na zamanto duk abin da ke zaza tsakanin dandariyar sama zuwa dandariyar ƙasa, sai da Allah ya sanar da ni wannan. Ka karanta hadisin har ƙarshe. Manzo Allah ya ce ban gushe ba ina jin sanyin kudura a ƙirjin nan nawa. To duk ran da manzo Allah ya yi rawani ya sako shi a nan gaba, sai ya zama ya danne masa daidai wannan gurin inda Ar-Rahman ya dora ya dahu a wannan gurin nasa, sai ya zama to ya dora shi yana danne masa wannan abin wanda Allah ya yi yau manzan Allah. To shine hikimar sako rawanin da za a yi yayo gaba. To in ya zo ya taɓa ƙirji, to manzan Allah yana duk wannan daga wannan safiyar Annabi ya fara irin wannan rawanin. Da ya ce to gafa abin da ya sami gare ni. Har Ibn al-Qayyim yake cewa to wannan hadisin yana daga hadisan da tunkiruhul alsunatu, wanda harasan wasu ba sa iya karanta shi, ba sa iya karanta shi, sannan kuma waɗansu zukatansu ba sa iya ɗaukar sa. A ce har matsayin Annabi ya kai Allah ya masa wannan, to ba sa iya yi, gani suke matsayin bai kai ba. Wai Ibn al-Qayyim ne fa yake faɗa, wanda ya littafin Madarijus Salikina, wanda ya littafin Madarijus Salikina baina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shine wannan yake magana cewa fa ga abin da malamin sa yake faɗa, ga abin da Allah ya yi wa manzon Allah. Don Annabi ya rawani dai ya naɗa ya saki, to ga abin da Annabi yake nufi, yana tuna wannan ni'imar da Allah ya masa.
وروى ابن أبي شيبة عن علي رضي الله عنه.
Ibn Abi Shayba Allah ya kare da gare shi ya rawaito.
نعم. أممني رسول الله صلى الله عليه وسلم بإمامة سدل طرفها على منكبي.
Annabi sallama ya naɗa min rawani. A lokacin da ya naɗa min rawanin nan sai ya zama na ya saki jelar rawanin a kafaɗuna.
وقال إن الله أمدني يوم بدر ويوم حنين بملائكة معممين هذه الإمامة.
Yake cewa wannan rawanin kwa da kaga na yi maka na saki jelarsa ta samo ka haka. To ran da Allah ya taimake ni aka yi yaƙin Hunainu tare da ni, Allah ya taimake ni ya bani gudunmawa daga mala'iku. Mala'ikun da ya kawo suna da ɗauke da rauna a kansu, kuma rawanin an saki jela irin haka. Yasa kai ma nake maka irin wannan rawanin don in tabbatar da wannan jelar rawanin a tare da kai.
نعم. وقال إن الإمامة حاجز بين المسلمين والمشركين.
Yake cewa ai ita rawani da kake gani wato tana tsarewa ne tsakanin wato musulmai da waɗanda ba musulmai ba.
نعم.
Bambancin mu da waɗanda ba mu ba shine rawani.
نعم.
Amma ba rawanin yan Saudiya adam wujudul fahmi ba.
نعم.
A rawani sosai da ake nadawa, dan wannan rawanin ma azallahu bi min sultana, ba inda aka samu wannan rawanin na yan Saudiya. Kawai ra'ayinsu ne, ganin damar su ce, al'adar su ce suke wannan rawanin.
نعم.
Rawani a nada yadda malaman mu suke yi shine rawani, amma wannan adam wujudul fahmin nasu ne. Yawwa nasu ne, ban ga inda aka kawo shi a cikin sunna ba. Yawwa, amma yanzu ba wanda yake naɗa rawani a cikin su. Duka malaman da zaka gani na Saudiya ba wanda yake irin wannan rawanin. Manzo Allah ya naɗa hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, babu wanda zaka gani a cikin su. In kana so gani sai dai ka je wajen malaman Azhar ko sauran malaman musulunci. Su wannan al'adar su ce, har ma su dan kama kawuya ne Sai a dora akan wannan abu, sai a dora ka rasa inda aka zame shi. To makawuyan shine naɗin rawanin shi dai na sarki can faɗin ma za ga in makawuyan ne hawan wajen gado uku ne da shi, ko da ɗan gadonsa ɗaya, biyu, uku, haka yake naɗa shi, ko kuma haka yake ɗora shi aka wata ila in yayi da cewa ko migifaru ɗin ne dai ko kwalkwalin ne yayi ko kuma dai rawanin ne ma dai naɗa, to dai shi ya ma fi su da nasu kawai za ga wanto ɗaya biyu ne a jikinsa, kuma babu alamar wani rawani, kawai zare ne haka aka turka shi, sai kuma mayafi da aka lulluɓe kai da shi, kuma shine abin nan ɗin nasu, ko su ne rawanin nasu. To shi dai manzo Allah rawani yayi, kuma in yayi rawanin sai ya saki kafaɗin rawanin nasa, ko ya sake ta kafaɗin dama ko kafaɗin hagu, ko kuma ya tura shi baya. Kai wani lokacin annabi sai ya yi kuri, har kuri manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Wala kare shi rawani alama ce ta musulunci. Shi yasa Abu Hanifa yake cewa da mutum zai zagi rawanin malami da niyyar wulakanci sai ya kafirta. Da niyyar wulaƙanta wannan malamin to sai ya zama ya kafirta. Shi yasa rawani alama ce ta musulunci. Ba za ka taba ganin wanda ba musulmi ba da rawani. Wanda ba musulmi ba, ba za ka taba ganin su da rawani ba. Yasa alama ce, shi'ari ne na musulunci. Ko da a sati sau ɗaya mutum ya dinga naɗa shi mana. Manzo sallama ya faɗa cewa falalar shi kansa rawanin, falalarsa mutum ya sallah da rawani ta fi sallah 70 wadda ba tare da rawani ba. Yasa ake so limamai aƙalla a ce suna da rawani in za su ja mutane sallah dan a samu wannan falalar. Ya dan a samu wannan falalar. To yanzu ya zo ma zamani ya zo cewa ana nuna mutane rawanin ma ba komai ba ne, ba ma shi da wata daraja, ba ma shi da wani amfani zo a gurin su. In kaga an sa rawanin sai za a tafi raraka wajen wasu, ko in za a je raraka wajen mutane to kuma nan za a naɗa rawanin, nan za a san rawani yana da amfani. Har da zagin masu rawanin ake, mutum ya yi rawani ya kinkima ya rasa yadda zai, kuma sai ga shi yanzu kuma suna sa rawanin, sai ga kuma yanzu suna kinkima rawanin suna sa. Wanda zai ce ai wanda wauta mutum ya wani kinkima tsumma a kansa yana abun nan, a sifa ce daga cikin sifan musulunci, alama ce daga alamun musulunci.
وعن عائشة رضي الله عنها
Daga Nana Aisha Allah ya kare da gare ta.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان له عمة.
Annabi sallama, da Nana Aisha ce Annabi sallama yana da rawani da yake nadawa a kansa.
نعم. رواه الدمياطي.
Al-Imam Dimyadi shi ya fitar da wannan hadisin.
نعم. والكمة القلنسوة.
Kummatu shine kamar hula mai rawani, shi ma za ga yawanci irin mutanen Misra suna da ita. Hula ce amma kamar rawani ne aka naɗa ta a jikinsa.
وعن أبي كبشة.
Daga Abu Kabshata Allah ya kare da gare shi ya ce
قال: كانت كمام وفي رواية أكمة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بطحا.
Annabi rawanan a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance a daure, ta kasance a daure.
نعم. رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, wato a naɗe take da an zo kawai ɗauka za a yi a kifa ta.
نعم. وهي جمع كمة القلنسوة.
Shine ya jam'u kummatu, wato alƙalansu, wato hula kenan, irin rawanin da ake kuma ko yanzu za a gani yawancin alƙalanmu sai mutum ya naɗa rawani da hularsa a jiki, in ya naɗa sai ya ajiye, da ya taso sai ya kifa rawaninsa a kansa.
نعم.
To galibi dai yawanci hakan ake yin rawani tare da hula a jikinsa.
نعم. يعني أنها كانت منبطحة
To ta kasance a bar ɗaurewa ce wadda take ta yi daidai da kawunan nasu, ba wadda ake kafa ta ba.
غير منتصبة. نعم. وكان أحب الثياب إليه صلى الله عليه وسلم القميص.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto abin da ya fi so a cikin tufafi shine riga.
نعم.
Yana da zani, yana da bargo, yana da mayafi, amma manzon Allah ya fi son ya sa riga.
نعم.
Kuma riga irin jibba ce wadda ake a wannan lokacin, ma'ana mai buɗaɗɗen gaba wadda take da hannaye guda biyu a cikinsa, kamar mu alkyabba yanzu da muke amfani da ita.
نعم.
To manzon Allah yana son irin wannan tufafin.
نعم. رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin.
عن أم سلمة رضي الله عنها
Daga Sayyidatina Ummu Salama Allah ya kare da gare ta.
وعن معاوية بن قرة.
Daga Muawiya dan Qurrata Allah ya kare da gare shi ya ce,
قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من مزينة
na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da waɗansu ayari daga kabilar Banu Muzainata dan ne wa manzon Allah mubaya'a.
لنبايعه. نعم. وإن قميصه لمطلق أزراري.
Azrari tana da buɗaɗɗen gaba, tana da faɗin a hannaye.
أو قال قميصه مطلق.
Ko cewa yayi, ko cewa yayi
زر قميصه مطلق.
hannayen rigar manzo sallallahu alaihi wasallama ya matse, a matse yake, ba hannu ne barmeme irin hannun rigar fadawa ba.
نعم. قال
Sai annabi ya ce, mai ruwaya ya ce,
فأدخلت يدي في جيب قميصه
sai na shigar da hannuna ta cikin wannan aljihun na rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama,
فمسست الخاتم.
sai na shafo khatimin annabtar da ke kafaɗan manzon Allah.
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin.
نعم. وعن أنس قال:
Daga Sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, ya ce
كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه الحبرة.
wato mafi kyawun tufafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so ya sa a jikinsa shine alhibratu.
نعم. رواه الترمذي.
A Imam Tirmidhi shi ya fitar da wannan hadisin.
والحبرة ضرب من البرد
Hibratu nau'i ne na tufafi mai kauri wanda a cikinsa akwai jaja-jaja.
فيه حمرة. نعم. وعن أبي رمثة قال:
Daga Abi Rimsata Dubbi, Allah ya kare da gare shi, ya ce
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam
وعليه بردان أخضران.
yana ɗauke da rawunna ko kuma bare gani guda biyu koraye a jikinsa, mayafi da kuma zani.
نعم.
Su ne burdaini, bare gani.
نعم. رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi shi ma shi ya fitar da wannan hadisin.
وعن أبي على عن أبيه قال:
Daga Abu Ya Ala, Allah ya kare da gare shi, ya ce
رأيته صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت.
Sahabban nan sun ji daɗi kawai, zai ji suna faɗa sun ga manzon Allah, sun ga manzon Allah yana kaza, sun ga manzon Allah yana kaza. Wannan alheri ya isa, wannan alheri ya isa. Yace ya ga manzon Allah sallama yana kewaye, yana dawafi da Ka'aba.
مضطبعا ببرد أخضر.
Ya lulluɓe jikinsa da bargo wanda yake kore, ya lulluɓe jikinsa da bargo wanda yake kore.
نعم. رواه أبو داود.
Al-Imam Abu Dawuda shi ya fitar da wannan hadisin.
وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم
Abin dai da ake nema, lalle lalle mutum ya zamanto yana da tsafta, kuma yana sa tufafi wanda yake mai kyawu, ba wulakantaccen tufafi ba. Ya sa tufafi mai kyau wanda in an gan shi za a ga haiba da mutunci da girma a tare da shi. Kada ka sa tufafin da bai kai matsayinka ba. Dan Allah tabaraka ta'ala a hadisi manzo sallama yana faɗa, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah tabaraka ta'ala sifa ce da shi kyakkyawa, kuma yana son ya ga abu mai kyau. Allah tabaraka ta'ala baya so ya ga yawa bawa ni'ima, ya ga bawa a cikin kunci. Yasa manzo sallama yake faɗa a wani hadisin, inna Allaha nazifun yuhibbun nazafata. Allah da kuke ji da gani, Allah subhanahu wata'ala fa tsafta ce da shi, yana da tsafta, kuma Allah yana son bawa mai tsafta. Allah yana son bawa mai tsafta. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana so in yi ma ni'ima to ya ga alamar ni'iman nan a tare da kai. In yi maka ni'ima, fa iza ataka Allahu malan falyura athara ni'imatahu alayka. Duk sa'ilin da Allah ya ma ni'ima to ya ga alamar ni'ima a tare da kai. Allah ya ma ni'ima yadda zaka iya yin rayuwa gwargwado, sai mutum ya dinga wulaƙanta kansa. Kaga mutum a yanzu yana zama da tsimma, yana zama da kaskanci, wai ba shi da yadda zai, kuma ƙarya yake yi, yana da iko, yana yin abin da ya fi wannan abu, amma ya zauna cikin funtanci, cikin kaskanci. To ba a da buƙatar haka. Ana so kullum mutum ya zamanto cikin tsafta, kuma ya zamanto cikin kyakkyawar haiba wanda zai nuna kwarjinin musulunci a tare da shi, ya nuna kwarjinin musulunci a tare da shi. Haka ake da buƙata, ba illa ba ce mutum ya yi ado, ya sa kaya gwargwadon matsayinsa. Kowa da gwargwadon matsayinsa. Kai kar ka wuce matsayinka, kai adan da wanda ya gani ya san ƙarya kake, ƙarya kai, ba matsayinka ba ne wannan. Akwai kuma wanda duk wanda ya gani ya san wannan abin da kai kaskanta kanka kai, ba matsayinka ba ne a wannan. To ba haka ya kamata ba. Kowa gwargwadon kurji gwargwadon ruwa, gwargwadon daidai ruwa daidai kurji. To haka ake da buƙata, mutum kai ya zauna cikin funtanci ko wulakanci. Allah tabaraka ta'ala ai ya faɗa mana ma a cikin suratul ahzabi, yana faɗa ya bani adama ko qad anzalna Alaikum libasan yuwari sau'atakum warishan wa libasu taqwa khairun khairu zalika zalika khairun. Allah ya faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki cewa na yi muku arziki, na yi muku baiwa, na yi muku ni'ima ya ku ɗan adam, na saukan muku da alkhairi har tufafi na yadda ku sa shi don ku suturce al'aurar. Farko da mutum zai yi in zai sa tufafi, to ya sa tufafin da dubo ni'imar Allah ya tsare al'aurarsa daga funtanci. Ni'imar da Allah ya maka, da ya ga dama kullukum arun illa man ka sautu. To ka dubo ni'imar da Allah ya maka ta cewa ya suturta ka, ya baka tufafi, ba wai ya suturta ka, ya wato ya suturta ka daga suturce al'aurarka. Da ya ga dama sai ya baka kamar mahaukaci, sai ya baka kamar mahaukaci. Shi a ganin sa yadda yake ganin rayuwa an juya masa ita ne, sai ya ga abinci a bola gashi nan kamar wani ɗaki ne ƙato da AC da kujeru da komai, abinci mai kyau, amma mutane suna wucewa suna barinsa. Sai gan shi ya je kan bola yana cin abinci. Shi a ganin sa nan wani katon falo ne da kyakkyawan guri, yana kallon rayuwa a akase. Sai ga babu tsirara yake, amma sai daga ganin ku duk kun rufe jikin ku sa karkaru ba ku gane abin da ake ba, duk ga kunan kun ɗora wani kam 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 abubuwa tare da ku, an akasa masa abu da Allah ya so sai mai da kai haka. To farko ka dubo ni'imar da Allah ya ma ta suturta maka al'aurarka da yi, sai kaga ka gode wa Allah da wannan. Saboda haka ba za ka sa ba ne dan alfahari, dan khuyala, dan jin izza, a za ka sa ne dan godiya ga Allah ya rufe asirinka, ya baka sutura.
وعن المغيرة بن شعبة
Daga Mugira dan Shu'ba, Allah ya kare da gare shi ya ce,
أن النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa jubba, ya sa jubba rumiya wadda aka yi ta daga Rumu.
نعم. ضيقة الكمين.
Wadda take mai kuncin hannaye, mai kunci, wanda kamar riga irin yanzu da ake yi ta alkyabba, za ka ga yawanci bakin hannayenta in dai mai hannu ce, sai ga hannun kuma yana da matsi, ba za ga hannun kuma ƙato kamar hannun riga ba. Wata ma in aka saka to hannu kuma da ƙyar ake zare shi daga jikinta.
نعم. رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin.
وعن أبي ذر رضي الله عنه
An karɓa daga Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce,
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم
ni na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama
وعليه ثوب أبيض.
yana tare da tufafi fari a tare da shi sallallahu alaihi wasallama, dan annabi yana son farin tufafi. Shi yasa ran da ya shiga Makka da farin tufafi a jikinsa, sannan kuma da bakin rawani a tare da shi, yasa ga kuma farar fata ko mai ɗauke da sirkin ja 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 a jiki, gashi fari kal, ga ratsin ja a jikin nasa, sannan ga bakin rawani ya kama kan nasa, sannan ga farin kaya ya lulluɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ga taguwarsa kuma yana kanta kasuwa ko duldulu.
رواه البخاري.
Shi yasa masu siffantawa suke yawan hakaito wannan shigowar ta manzo Allah, sukan ce ya kake ganin annabi sanda ya zo fatahu makkata, ya kake ganin shigar manzo Allah, ga rana an ɗauki rana, ƙasan mutum rana ta buge shi sai ga duk fuskar ka ta canja, sai gumi ya ratso, sai ga mutum sai ya ji ya wanke fuskarsa, ko in za a yi hoto mutum ya ce bara ya gyara saboda zafin rana da to shi sanda ya yi gumin sai ya ƙara kyau. Ga bakin rawani irin ta makuba, ya kake ganin yaran sarki, makubar rawanin ta dake su, rana ta yi zafi, rawanin ya haɗe da gumi a fuskar suna sheƙin baki ko to shi kyalli ike yi sallallahu alaihi wasallama. San da shi yasa sai su riƙa siffanta kaki annabi na daban ne. Allah ka bar mu da manzo Allah.
رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin.
وعن انس رضي الله عنه قال
Daga sayyidina Anasu, Allah ya kare da gare shi ya ce,
كان النبي صلى الله عليه وسلم يلبس الصوف.
Annabi sallama yana sa tufafi wanda yake na fata, tufafi irin na fata, irin wannan sufa ce ta sufai, wanda dama wannan ita ce kusan riga a wajen sufai. Sufaye na da suna amfani da riga, amma rigar sai su yi ta ta fata. Akwai Malam Iliyasu mai rigar fata da aka yi mu a unguwar mu, Allah da rahama a gare shi, baban ko dan ɗa ga Malam Iliyasu na asali wanda yake mai rigar fata da makarantar littafinsa At-Tibyan fi adabu tilawatul Qur'an. To ɗansa na gan shi dan na yi rayuwa lokacin da yake nan, yana sa rigar fata ne, yana sa rigar fata a jikinsa, har ma in aka sa ta in ta yage Sai ya samu zare da allura ya ɗinke, ga alamar ɗinkin nan. To manzo sallama yana sa rigar fata, yana sa rigar fata, in aka jeme ta aka jeme ta, to kuma sai a yi riga da ita. Za ga mafarauta suna sawa, za ga mafarauta suna sawa. To riga ce mai daraja domin annabi ya sata. To kaga kuma duk ƙoƙarin riko da sunnar ba kama suna, ba sa sa rigar fata, ba sa taɓa sa rigar fata, sai dai ta alfahari da nuna izza. To shi kuma yana sa rigar fata, sai sufaye suke ɗauka, saboda fata ce ta jikin dabba, an yanka dabban nan, ai ƙarshen abin da mu ake yi da fata, ai buzu da ita. To shi manzo Allah sai ya riga da ita, sai ya ci gaba da sa riga a jikinsa sallallahu alaihi wasallam.
وكان له صلى الله عليه وسلم كساء ملبد.
Duk sanda annabi kake karanta tarihinsa sai ya ƙara maka nutsuwa a cikin zuciyarka. Kalle girman daraja da buwayar da Allah ya ba manzo Allah, amma kuma ga irin tufafin da yake sawa a jikinsa. Rigar fata ita ce rigar da annabi yake sawa. Har sai na Umar yana sa irin wannan riga wanda yake rata da suna muraqqa'a. Muraqqa'a rigar saboda babu riguna, ita wannan ake saƙawa, sai an kawo daga ƙasashen Turai, ƙasashen waje, irin wannan rigunan su ne ake kawo su, za a ga an yi su da auduga ko da zare, za a ɗinka su a kawo annabi su. Amma a asali a wajen sahabbai su wasan a sa rigar yadi ko rigar tsimma ba, sai in an kawo manzo Allah ita. Shi ne sai na Umar yake da riga muraka, har san da yana hilafa rigar sa faci 70 ne a jiki. Umar bin Khattabi faci 70 yana halifan mu'minina, halifa na biyu na annabi, amma riga faci 70 ne a jikinta. Nan an ɗinke nan, nan ma an faci, nan an jona, nan an abun nan. Kamar yadda dai damuwa ake shekara 40, shekara 50, zai wahala ka ga mutum ɗaya biyu sun wuce ba tare da faci ko maho a jikin rigarsu ba. Shekara 40 fa baya zai wahala a wuce ka ga yamma ta yi ka zo ka zauna a guri mutum ɗaya biyu uku su wuce ba ga mutum da maho na faci a jikin rigarsa ba. Kuma an tashi za a yi mahon ba za a yi ma da yadin irin rigar ba, saboda tsabar rashin hikima ce a lokacin kome ka kai farar rigar ka ma za a yi mata faci sai a sa bakin yadi a jiki, kuma kuma a nemo farin yadi a saka sai kuma a sa maka bakin yadi. Ko ɗinki mutum zai yi nazari da allura zai ɗinki abu, maimakon ya samo zare irin rigar ko irin yadin, ina sai ya samu baki sai ya maka a jikin farin riga sai ya yi ɗinkin da shi. Haka ake yi. Yanzu ko teloli in za su yi ɗinki saboda zamani ma sai an nemi macin ko macin kala an saka. To duk za zamanin ba a sani ba. Haka manzo sallama yake sawa.
وكان له صلى الله عليه وسلم كساء ملبد.
Annabi sallama yana da mayafi da yake yafe da shi.
نعم، يلبسه.
Yana ɗaura shi.
ويقول: إنما أنا عبد.
Yana cewa: Ni da kuke gani fa bawa ne, ni da kuke gani fa bawa ne, subhanallazi asara bi abdihi, ni bawa ne inji manzon Allah.
ألبس كما يلبس العبد.
Ina sa tufafi irin yadda bayi suke sawa. To haka ni ma bawa ne, ba wani daban nake a cikin ku ba, ni ba na daban ba ne a cikin ku, ni ma bawa ne.
رواه الشيخان.
Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه
Daga sayyidina Jabir dan Samura, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce:
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في
lailatin muqmiratin adhiyanin, na ga annabi inda sayyidina Jabiru a wani dare mai tsananin hasken farin wata, wato irin daren 14 ko 15, manzo Allah ya fito kuma ga farin wata ya fito. Kaga ranar daren 15 fa babu gajimare, ko ina kake sai farin watan nan ya zagaya ga sai watan ya haska gurin, fitilar Allah kenan.
نعم، يعني
Shine mai tsananin haske.
فجعلت أنظر إليه صلى الله عليه وسلم.
Jabir ya ce sai na haɗu ina duban fuskar manzan Allah, ina duba kuma wannan watan, wai da watan da fuskar wanne ba haske?
نعم، وعليه حلة حمراء.
Na gani annabi yana tare da riga ko mayafi ko tufafi a jikinsa wanda yake kuma gashi kore.
نعم، أحمر.
Ahmadu wanda yake kore.
نعم، فإذا هو أحسن عندي من القمر.
Wallahi da na duba annabi na duba wata, sai na ga annabi ya fi wata haske. Ni a guna yadda na ga annabi a wannan ranar, sai na ga annabi ya fi watan haske, ya fi shi kyau. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidun nisa'u. Hassanu da ya duba shi ma sai ya ce tab, Ai Allah bai yi abu irin ka ba. In dai halitta ce kyakkyawa, Allah bai yi kyau a cikin kowa ba in ba kai ba. Sallallahu alaihi wasallama, ba ai wata halitta mai kyau ba in ba kai ba ya Rasulullahi. Ido na bai taba gani ba. Wa ma halaqal wa ma ko ra'al ma duna misla Muhammadin wa ma faqadal ma duna misla Muhammadin. Yace bara an gaya muku na baya da suka wuce, tun da Allah ya halitta daga sanda aka fara mutuwa zuwa yau, in ji Hassanu, ya ce ba a taɓa asarar rashi irin rashin manzan Allah ba. Wala misluhu hatta alqiyamatu yufqadu. Daga nan zuwa alqiyama ba za a ƙara rashi irin nan Muhammadu ba. Yana yin marsiyan manzan Allah, ya ce to dan wa ahsanu minka lam tara qad ainin, ido bai taɓa ganin irin ka ba. Halitta ce ta Allah ta daban, zananta da siffarta da yadda aka yi ta, to na daban ne kai, na daban ne kai. Nana Aisha tana zaune wata ran manzo Allah yana ɗinke zare da abawa ko da takalmi, yana gyaran takalminsa ko tufafinsa, sai ta ga goshin manzo Allah har gumi ya keto masa, goshin ya ratsa, gumin ya ratso tsakiyar goshin manzo Allah. Ta kalla ta ce wai je ina ma zawahiba Yusufa, kai ina matan nan na zamanin Annabi Yusufa, da a ce kai suka gani wuyansu za su yanka. Yau ga Aisha tare da kai ya Rasulullahi. Manzo Allah ya taso ya sumbaci goshin na Aisha, saboda ya ji yadda yake so a faɗe shi. Tace ai da matan Annabi Yusufa kai suka gani wuya za su yanka ba hannu ba. Walamma ra'ayna huwa akbarna wa qadana ne aydiyahunna, ya ce ma haza illa bashar, ku zo ku gan shi mutum ne, bal huwa kal yaqutu bainal hajari. Ai wane gwal a cikin duwar watsu, shi ba a kamanta shi da kowa, shi ba a kamanta shi da kowa. Annabi Muhammadu munan zahun ne an sharikin fi mahasinihi, justa qadaran fa ma amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u, fa ma amamaka khalqun justa qadaran, ka ƙetare duk wata matsayi ya Rasulullahi. Fa khusta kulla fakharin, duk wata daraja Allah ya baka. A kyawu babu mai irinka, a sifa babu mai irinka, a ɗabi'a babu mai irinka, a sahabbai babu mai irinka, a al'umma babu mai irinka. Mu ɗin nan mun fi duk al'ummar da Allah ya ba ko dan wani abu, dan fifikon an babu manzon Allah. Lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami, darajarsa ce ta ba mu daraja. Ba al'ummar da za ta wuce gaba wallahi sai mun wuce. Mun ci arzikin sa. Wanda ka sani ko baka sani ba, ka ci arzikin manzo Allah. Annabi ya maka rana ya amfane ka, ka yadda ko baka yadda ba, manzo Allah ya amfane ka, ka ci arzikin sa. Duk al'ummar da Allah ya tana bayan mu, mu ne a gaba. Duk al'ummar shekara 1000 sun mutu suna nan a kwance, ba za a waiwaye su ba sai mun wuce. Mu za a fara tasa, ina jama'a Muhammadu suke, ga mu nan, sai mu mara masa baya sannan wani ya taso. Amma mun ɗara kowa, haka Allah yi mana. Wannan falala ce. To kai ma an kaji abin da aka ce an ba manzan Allah, ka yadda an bashi. Falala ce, daraja ce Allah ya ba manzan Allah. Sai ka ce annabi munna a cikin ta. Yasa muke maulidin manzan Allah. Eh, muna jin Allah ya yi masa ne, shi yasa muke maimaitawa. Muna son ka ya Rasulullahi, muna taya ka murna da ni'imar da Allah ya maka.
رواه الدارمي.
Al-Imam Darimi da Tirmidhi duk sun fitar da wannan hadisin.
وعن أبي جحيفة قال:
Abu Juhaifa shi kuma cewa yayi, ya rawaita daga babansa, babansa yana cewa
رأيت النبي صلى الله عليه
na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kaya a jikinsa waɗanda suke koraye.
وعليه حلة حمراء كأنني أنظر إلى
Bari isa ɗaihi, wallahi kai ka ce yanzu ina ganin hasken walƙawar maƙyangyaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko a ina jikinsa haske yake, duk inda kalla haske ne a jikin manzon Allah.
وعن البراء بن عازب
Daga Barra'u dan Azibin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
ما رأيت أحدا من الناس أحسن في حلة
Hamra min Rasulillahi, ban taɓa ganin mutum mai kyawu da suka ta halitta da Allah ya masa ba, ya sa kaya koraye, ya yi shiga fam kyakkyawa kamar Annabi Muhammadu ba. Allah ka nuna mana shi. Mana arzikin ganinsa. Allah mana arzikin ganinsa. Su sun ji daɗi sun gan shi, yawa suke sun gan shi har suna faɗa ba a taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Ba a taɓa ganin abu mai kyau irin jikin Annabi ba. Allah ka nuna mana shi, mana arzikin ganinsa.
رواه الترمذي.
Tirmizi Allah ya ƙare da gare shi rawaito hadisin nan.
وفي رواية البخاري
Amma a ruwayar Buhari fa da Muslimu cewa yayi
رأيته صلى الله عليه وسلم
na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama fi wallatin haura lam ara shay'an qattu ahsana minhu. Wallahi ban taɓa ganin abu mai kyau kamar Annabi ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka nuna mana Annabi, mana baiwa da ganinsa, mana baiwa da ganinsa.
Kyawu da ya tike a cikin manzo Allah. Duk wata halitta da Allah ya bata kai annabi ba. Allah ya nuna mana annabi. Mun gode, mun gode.
وفي رواية لأبي داود.
A wata ruwaya ta Abu Dawud kuma cewa yi
ما رأيت من ذي لمة
fi wallatin hamra ahsana min taɓa ganin mutumin da ya taje kansa, ya gyara gashin kansa, ya saki gashin nasa jikinsa, ya yi ado da korayen kaya kamar manzo Allah ba. Su idan ne ya gan shi, shi yasa suke siffanta shi. Allah ko da zuciya ka bar mu ga annabi, ko a zuciya ka bar mu mu gan shi, kakka haramta mana. Limmatu Shine kan gashi, kai gashi da yake kai, wanda yake can baya, wanda ake sa shi wanda ake nade shi daga baya.
شعر الرأس. وفي رواية النسائي.
A Imamun Nasa'i yana cewa
ما رأيت رجلا أحسن في حلة حمراء من رسول الله.
Ban taɓa ganin mutum da yayi ado yayi kwalliya a cikin kurayen kaya irin manzon Allah ba. Ban taɓa gani ba, ido na bai taɓa gani ba. Ai ba zai gani ba kuwa, ai ba zai gani ba, Allah bai yi kamar sa ba.
والحلة إزار ورداء.
Hullatu Wasu a nan sai ya ce kuma mayafi da barko, mana ya ɗaura zani kuma ya yafa mayafi amma koraye. Ya ce ido na bai taɓa ganin kyakkyawa kamar sa ba, sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallam.
ولا تكون حلة إلا من ثوبين أو
Ai ba a cewa hullatu sai dai in ya zamanto tufafin guda biyu, riga da wando ko kuma zani da mayafi, su ne hullatu. Allah kakka haramta mana ganin sa, sallallahu alaihi wasallama. To sai mu tashi sifatu izarihi, siffan mayafin manzo Allah, siffan mayafin manzo Allah. Allah ka nuna mana shi, mana arzikin ganin sa, kai mana arzikin ganin sa. Allah kakka raba mu da ganin annabi, mana arzikin ganin sa. Allah ka dandana mana san manzo Allah, dandana mana ganin girman sayyidina Rasulullahi. Allah mun tuba, Allah kai mana baiwa da san annabi, kai mana baiwa da ganin annabi, kai mana baiwa da san manzo Allah. Mun gode da ni'imar da kake mana. Allah mu ma ka azurta mu cikin masu bada labari da ganin annabi, ka azurta mu da ganin masu ba da labari da sifar manzo Allah. Allah ka nuna mana masoyin nan naka, ka nuna mana masoyin nan naka, ka sa zuciyar mu ta nutsu da shi, ka sa zuciyar mu ta nutsu da shi, idanun mu ta cika da shi, duniya da lahira, saboda alfarmar da kai masa. Allah kare mu da san annabi. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih ma ughliqa wal khatim ma
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya amsa sai dai masha Allah.